Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau ranar 10 ga watan 6 shekara ta 2026, wato ranar Laraba, tafiyar matasa wato The Movement ta yi gagarumin rinjaye a babbar kotun tarayya da ke Abuja. A yau ɗin ranar Laraba, babbar kotun tarayya mai lamba 11 da ke zamanta a Abuja ta ba wa hukumar zaɓe umarni cewa ta buɗe rajistar da muka nema na Access Party, ta kuma ba mu daman gabatar mata da dukkan takardunmu, ta bi dukkan ka'idoji da doka ta tsara domin yi mana rajista. Wannan gagarumin nasara ce ba wai ga iya 'yan tafiyar matasa da Access Party ba, a gagarumin nasara ce ga dukkan wanda ya damu da demokradiyyar Najeriya. Idan ba mu manta ba, a watan 12, ranar 23 ga watan Disamba, wato watan 12 na shekara ta 2024, muka gabatar wa hukumar INEC takardar ƙudurinmu na neman a yi mana rajista da sunan jam'iyyar Access Party. A bara kuma hukumar INEC ta tabbatar da karɓar takardunmu, har ma ta sanya sunanmu a cikin jerin ƙungiyoyi na siyasa da suka nemi a musu rajista. Amma kwatsam daga baya ita hukumar INEC ta rubuto mana takarda cewa ba za ta yi mana rajista ba, wai saboda hatiminmu ko kuma logonmu ya yi kama da wato na wata jam'iyya daban ko kuma bai dace ba. Bayan mun yi ta ƙoƙarin ita hukumar INEC ta yi mana rajista, ta ƙi, muka shigar da ƙara babbar kotun tarayya da ke Abuja. Kuma muka ci gaba da shari'a na tsawon wannan lokaci har zuwa yau da Allah ya kaddara aka yanke hukunci. Kuma da muka je gaban kotu, mun nemi ko dai kotu ta yi mana rajista da kanta ko kuma ta tilasta wa hukumar INEC ta hanyar bata umarni cewa ta bamu dama mu gabatar da takardunmu domin a mana rajista. Kuma daga ƙarshe kotun ta tabbatar da cewa waccan takarda da hukumar INEC ta rubuto mana cewa ba za ta ci gaba da rajistar mu ba, lalatacciyar takarda ce, ɓatacciya ce, ba wato doka ba za ta kalle ta ba. Sannan kuma ta tabbatar da cewa wannan hatimi ko logo ko alama tamu na shaho halastacce ne, kuma lalle ba daidai bane ita hukumar INEC ta ƙi mana rajista a wannan akan wannan dalili na cewa wato alamar mu bata dace ba. Daga ƙarshe kotun ta ba wa hukumar INEC umarni cewa ta buɗe wato yanan gizonta, ta bamu abin da ake kira access code, wato ta bamu daman shiga yanan gizonta kamar yadda sauran jam'iyyu suke yi, mu gabatar da dukkan takardunmu. Sannan kuma ta bata umarni ta yi mana wato ta bi dukkan ka'idojin da doka ta tsara domin a yi mana rajista. A yau yau ɗin nan aka yi wannan hukunci. Yanzu fatanmu shine hukumar INEC ta gaggauta bin wannan umarni da babbar kotun tarayya ta bata, hanyar ba mu dama mu gabatar da dukkan takardunmu, zo ta duba dukkan abubuwan da doka ta tsara domin a yi mana rajista, don mu mun san mun cike dukkan ka'idojin da doka ta tsara. Kuma insha Allah idan hukumar INEC ta yi mana rajista, muna kyautata zaton jam'iyyar matasa ko kuma tafiyar matasa ƙarƙashin jam'iyyar Access Party za ta samu daman shiga zaɓuɓɓukan 2027 masu karatowa ko masu gabatowa. Kuma wato mun san cewa akwai wato lokuta da hukumar INEC ta saka, amma fatan mu shine tunda ita ta ki mana rajista a baya ba bisa ka'ida ba, kuma yanzu gashi kotu ta ce a bi ka'ida a mana rajista, to za ta ba mu dama mu gabatar da dukkan abin da doka ta tsara domin mu taka rawa a wato zaɓen shekara ta 2027. Za ku ci gaba da jin mu game da shirye-shiryen da muke yi da kuma ko hukumar INEC ta bi wannan ka'ida ko bata bi ba. Sannan idan aka yi mana rajista a matsayin jam'iyya, to za ku ci gaba da jin bayanai daga bakinmu akan tsare-tsaren da muke na tsaye da 'yan takara da kuma tsari na wato haɗaka da wata jam'iyya in za mu yi haɗaka, in kuma ba za mu yi haɗaka ba, iya tafiyar matasa wato Access Party za mu ci gaba da ita. Za ku ji mu. Za mu tabbatar da cewa mun tsaye da 'yan takara ko kuma mun goyi bayan 'yan takara nagartattu, masu ƙaunar al'umma, masu tsari ɗoɗar mai kyau mai gamsarwa akan magance matsalar rashin tsaro da magance bala'in yunwa da talauci da fatara da ke damun al'ummarmu, da kuma gyara wato tsarinmu na ilimi da ɓangaren kiwon lafiya da hanyoyinmu da suka lalace da harkar noma da haɓaka tattalin arzikin Najeriya da kuma sauran abubuwa waɗanda za su amfani al'ummarmu. Amma dai babbar maganar yau ita ce nasrun min Allahi wa fatuhun qarib. Allah ya bamu gagarumin nasara a babbar kotun tarayya. A yau gaskiya ta yi halinta, kotu ta ba da umarni cewa hukumar INEC ta ba mu dama mu gabatar da dukkan takardunmu da sauran ka'idoji da doka ta tsara, sannan kuma ta bi waɗannan ka'idoji da doka ta tsara domin Mana rajista. Muna kira ga hukumar INEC ta gaggauta bin wannan umarni da kotu ta bayar, sannan kuma muna kira gare ta cewa kada ta ƙirƙiri wani tsarfe wanda ba na gaskiya ba ta ce za ta yi mana tarnaki ko ta ƙi mana rajista. Idan ta yi wannan, to tana wato kafar ungulu ne ga dimokuraɗiyyar Najeriya da kundin tsarin mulkinmu da dokokinmu. Kuma kamar yadda muka yi a wannan lokacin, idan aka yi mana ba daidai ba, za mu garzaya kotu kamar yadda muka yi wannan lokaci, kuma gaskiya za ta yi halinta. Muna fata za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan al'amari, domin mu a gurinmu wannan gwagwarmaya yanzu muka fara ta. Bakin rai bakin fama, Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.